Assalamu alaikum. Ta yaya za ka birge mace a haɗuwan farko ka haɗu da ita? Kana so ka birge ta saboda ta baka namba. Ta yaya za ka birge ta? Na sha gaya muku, lokacin da ka ga mace, abin da zai zo mind ɗinka shine indirect approach stroke opinion approach. You understand? Dole ne za ka yi applying ɗin wannan indirect approach stroke opinion approach. Za ka yi applying ɗin shi. To, ta yaya za ka yi applying ɗin indirect approach stroke opinion approach? Misali, za ka ce mata, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Da Allah ina tambayan shagon da ake sai da fitina ne." Shagon da ake sai da fitina. Shagon da ake sai da fitina kuma? Ok. Ah, bari ma, bari ma kawai, bari ma kawai. Me sunanki? Sunana Aisha. Wow, that's very good. Allah ya baki suna mai kyau. Sunana Buhari. Kai, ina son mai suna Aisha. Sunan yana birge ni saboda yana da asali. Hope dai kina lafiya. Lafiya kalau. Gaskiya hancinki ya birge ni. Za ka duba wani abu a jikinta ne sai ka yaba, sai ka fita daban. Ba wai za ka ce ta yi kyau ba. No, za ka duba ka ce, "Kai, gaskiya ina son mata da suke da tsayi." You understand? Kar ka ce tana da kyau. Amma ka ce, ka samu wani abu ka yaba a jikinta. You understand? Bayan ka gaya mata, za ta ji daɗi. Sai ka ce, "Kai, gaskiya kin yi ado. A ina kika koyi adon nan? An haife ki da shi ne ko kin gada ne? Gaskiya kin iya ado. An haife ki da ado ne ko kuma kin gada ne?" Za ta yi dariya. Wallahi za ta yi shiru haka ta ɗan yi dariya. Sai ka ce, "Wow, ina sauri. Ga waya na." Ka bata waya. Ka miƙa mata with confidence. Kar ka zama cewa ba ni nan. No, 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 no. Ka miƙa mata with confidence. Kaman alpha. Alpha yana da confidence. Baya da shakka, bai da tsoro. Mace tana son mutumin da yake da jarumtaka, yana da confidence. Sai ka miƙa mata. Bayan ta rubuta maka, ka ce, "Wow, wannan shine WhatsApp number ki, kina WhatsApp?" Za ta ce, "A'a." "Okay, har yanzu kina 2go kenan." Za ta yi dariya. Za ta ce, "To, ba damuwa. Idan na je gida zan tura miki saƙo guda 300 a rana." You understand? Za ta yi dariya. Ok, sai an jima, ka tafi. Duk lokacin da ka karɓi number mace, you have to be different. Dole ne sai ka zama daban. Ta yaya za ka zama daban? Idan ka tafi gida, kar ka zama na cewa you are very desperate and needy. Mace ba ta son mutum mai gaggawa. Ka ganta kana so ka kira ta. In ka kira ta a ranar, ka je gida, za ta gane cewa kai baka da budurwa, ita ne ka fara samu. To, ba ta ɗauke ka serious ba. Amma kar ka kira ta a rana, kar ka kira ta washe gari, sai na kwana na uku za ka kira ta. Bayan ka kira ta, za ka kira ta. In ta kira ka fa, ko da ta gane waye ne ka, za ta ce maka waye ne. To amma kar ka ce mata, "Kai, gayen nan da ya tambaye ki ɗin ne wanda ya ce yana neman shagon." Zaka magana nan da ka yi, wani maganan da ka yi da ita shine zaka tuna mata. Ba wai zaka yi ƙoƙari ka yi mata describing kai ba ne. Za ta yi snooping ɗinka, you understand? So ya kamata ka san wannan. Wato me nake nufi opinion? Dole sai ka nemi ra'ayinta akan wani abu. Abun kuma very interesting, wanda yake birgewa, wanda yake ba da dariya. Shine ma mace har za ta tsaya ta saurare ka. You understand? Dole ne sai kana da creative, ka zama kana da ƙirƙiro abu a kanka. You understand? For more information sai ka same ni a inbox. Allah sa mu dace.